Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta bayar da hutun Easter ga ma'aikatan gwamnatin ƙasar, yayin da ita ma gwamnatin jihar Benue ta baiwa ma'aikatan jihar hutun kwanaki 3 domin gudanar da bukukuwan Easter. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ce saura ƙiris jagoran NNPP na jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyya mai mulki ta APC. Sanata mai wakiltar Jigawa a majalisar dattawa ya ce yana da yaƙinin cewa gwamnan jihar Malam Umar Namadi zai yi tazarce a zaɓen 2027 mai zuwa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Laraba 18 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Juma'a da ranar Litinin a matsayin ranakun hutun Ista ga dukkan faɗin ƙasar nan. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata. A wani jawabi da babbar sakatariya a ma'aikatar harkokin cikin gida Dr. Magdalena Ajani ta fitar, ta ce ministan ya nemi mabiya addinin Kirista su yi amfani da lokacin wajen yi wa ƙasar addu'o'in zaman lafiya da haɗin kai. Sanarwar ta ce ministan ya kuma yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su haɗa hannu da gwamnatin shugaba Bola Tinubu a ƙoƙarin da take yi na inganta rayuwar al'umma ta hanyar ci gaban ƙasa. A nan kuma gwamnatin jihar Benue ta sanya gobe Alhamis da Juma'a da kuma Litinin a matsayin ranakun hutu ga ma'aikatan jihar domin gudanar da bukukuwan Ista. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da wato da sakataren gwamnatin jihar Sarumun Aba ya fitar a jiya Talata. Sanarwar ta ce an bayar da hutun ne domin baiwa ma'aikatan jihar damar gudanar da ibadu da addu'o'i yadda ya kamata. Sanarwar ta ƙara cewa matakin ya dace da wato buƙatar baiwa ma'aikatan jihar damar yin shagulgula da ibadan Ista ba tare da takura ba. Gwamna Alia ya kuma miƙa saƙon wato fatan alkhairi ga dukkan kiristocin jihar da ma ƙasa baki ɗaya, inda ya yi addu'ar cewa bukukuwan Ista za su kawo farin ciki, zaman lafiya da tsarkakar zuciyar mutane. Gwamnan ya buƙaci al'umma da su yi amfani da lokacin wajen ƙarfafa kyawawan ɗabi'u na haƙuri, juriya da taimakon juna domin samar da kyawawan al'umma da ci gaba mai ɗorewa. Sannan gwamnan ya buƙaci ma'aikatan jihar da su koma bakin aiki a ranar Talata. A nan kuma sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a majalisar dattawa Sanata Ali Ndume ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da jami'an sa na ɓangaren tattalin arziki da su ɗauki matakin gaggauta wato gaggawa domin ganin an daidaita hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin aikin yi a ƙasar. Ndume ya bayyana hakan ne a jiya Talata ta cikin wata wallafa da ya fitar a birnin tarayya Abuja. A cewar Ndume, ɗaukar matakin gaggawa akan waɗannan ɓangarori na da matuƙar muhimmanci domin ganin hakan ya yi wato ya amfanar da al'ummar ƙasa da sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ke yi. Sannan ya ce ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta mayar da hankali akan hauhawar farashin kayayyaki tare da samar da hanyar kawo ƙarshen hakan da kuma daidaita darajar naira a kan dala, duba da yadda ƙasar nan ke dogara da kayan da ake shigowa da su daga ƙetare. Sanata Ndume ya buƙaci gwamnatin ta tarayya da ta yi amfani da damar da take da ita a cikin ƙungiyar tattalin arziki ta BRICS, wadda ta haɗa da ƙasashen Brazil, India, China da kuma Afirka ta Kudu. Ndume ya ce Najeriya na iya cin gajiyar ciniki da sauran ƙasashen wato ƙasashe kamar irin yuan na ƙasar Sin maimakon dogaro da amfani da dalar Amurka kawai. Sannan ya kuma bayar da umarnin samar da wani ɓangare da za a kira ga ma'aikatar inganta ayyukan gwamnatin tarayya ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnatin tarayya. A cewar sa, sabuwar ma'aikatar za ta dinga sanya idanu da wato don tabbatar da cewa ma'aikatu da hukumomi na ƙasar nan na iya wato na bin tsarin aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar. Sanata Ndume ya kuma jinjina wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa sanya dokar ta ɓaci a sha'anin tsaron abinci da yana mai yabawa da matakin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, labaran zai ɗora.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce saura ƙiris jagoran jam'iyyar NNPP na Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyya mai mulki ta APC. Ganduje ya bayyana hakan ne a jiya Talata a wata ziyara da wata ƙungiyar goyon bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu ta kai masa ziyara a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja. Ganduje ya ce jam'iyyar NNPP ta mutu murus, jana'izar ta kaɗai suke jira a gudanar nan ba da jimawa ba. Ganduje ya ce jam'iyyar ta APC a koda yaushe tana cikin shirin karɓar jigajigan 'yan siyasa, ciki har da Kwankwaso, idan har ya yanke shawarar komawa APC. Shugaban ya ƙara da cewa jam'iyyar NNPP ta rasa dukkan wani ƙarfi da tasiri da take da shi, musamman a jihar Kano, yana mai cewa 'yan jam'iyyar da dama sun bar cikinta. Ganduje ya ce NNPP ta mutu kuma nan ba da jimawa ba za a wato inda ya ce abin da ya rage shine haƙa kabari a binne ta. Ganduje ya ce Kwankwaso ya fara yunƙurin dawowa APC saboda ya fahimci cewa ya rasa komai a jam'iyyar da ya tallata ta. A cewar Ganduje, ƙofa a buɗe take da dukkan wanda ya shirya dawowa jam'iyyar APC, inda ya ce Kwankwaso zai samu tarba mai kyau idan har ya koma, wato ya dawo APC. A nan kuma sanata mai wakiltar Jigawa ta Arewa a wato Arewa maso gabas a majalisar dattawa, Sanata Abdulhamid Malam Madori, ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa gwamnan jihar Malam Umar Namadi zai zarce a wa'adi na biyu a mulkin jihar. Dan majalisar, wato sanatan, ya bayyana hakan ne a jiya Talata. Ya ce gwamna Namadi zai sake ɗarewa kan kujerar gwamnan jihar cikin sauƙi duk da irin neman da wasu ke yi wa kujerar gwamnan jihar ta Jigawa. Sannan gwamnan ya bayyana hakan ne a wato sanatan ya bayyana hakan ne a shirin tattaunawa tsakanin jama'a da gwamnati da aka gudana a ƙaramar hukumar Birniwa ta jihar. A cewar sa, wato a cewar Malam Madori, a halin yanzu babu wani gurbi a kujerar gwamnan jihar ta Jigawa a babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, domin gwamna Namadi tuni ya riga ya gama samun ta. Sannan ya ƙara da cewa muhimman ayyukan da gwamna Namadi ke yi a jihar Jigawa ya isa bashi damar yin wa'adi na biyu. Sanata Abdulhamid ya ce ayyukan ci gaba da al'umma ke samu da ilimi da sauye-sauye a fannin tattalin arziki da gwamnati ke yi, wato ke kawo wa jihar, sun tabbatar da wa'adinsa na biyu a shekarar 2027. Sanatan ya kuma shawarci dukkan waɗanda ke yin mafarkin hawa kujerar gwamnan jihar, ko kuma a cikin jam'iyyar APC ko kuma daga wasu jam'iyyu, da su ajiye dukkan wani buri nasu, domin kuwa babu gurbi a gidan gwamnatin jihar a zaɓen 2027 mai zuwa. Sanatan ya ce gwamnan ya cancanci a sake zaɓensa domin ya kammala burinsa na gina jihar Jigawa wacce za ta yi suna a wajen noman zamani a ƙasar. A nan kuma hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki ya ƙaru a Najeriya zuwa kashi 24.23 a cikin ɗari a watan Maris ɗin da ya gabata. Alƙaluman da hukumar ta fitar ya nuna cewa an samu ƙarin kashi 1.05 daga kashi 23.18 cikin ɗari da aka samu a watan Fabrairun shekarar nan. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata wallafa da ta fitar a jiya Talata. Wani rahoton hukumar ya bayyana cewa ƙarin hauhawar farashin kayayyaki shine karo na farko da aka samu tun bayan da hukumar ta fara amfani da sabon tsarin tattara alƙaluman farashi, wato CPI, da ta tattara wato da ta fara amfani da shi a farkon shekarar nan ta 2025. Alƙaluman wata-wata na hukumar ta ce hawan ya kai kashi 3.90 a watan Maris, wanda hakan ya haura kashi 2.04 da aka samu a watan Fabrairu da kashi 1.85. Bayan fara amfani da sabon tsarin da hukumar ta yi na fitar da ƙididdiga a watan Maris, hukumar ta bayyana cewa mawuyacin abu ne a iya gane haƙiƙanin raguwa ko hauhawar farashin a yanzu. Hukumar ta zayyano ɓangaren da ƙididdiga ta Maris ta shafa, inda ta ce sun haɗa da abinci da abin sha mara kayan maye da kashi 9.28, da guraren cin abinci da masauki Da kashi 2.99. Sauran sun haɗa da ɓangaren gidaje, wutar lantarki, gas, man fetur da kashi 1.95, sai sufuri da kashi 2.47, ilimi kashi 1.44 da kuma lafiya kashi 1.40. Alƙaluman na hukumar sun nuna cewa hauhawar farashin abinci na shekara-shekara ya kai kashi 21.79, inda na wata-wata kuma ya haura zuwa kashi 2.18 a watan Maris, wanda ya fi kashi 1.67 da aka samu a watan Fabrairu. NBS ta danganta hauhawar farashin da tashin kayayyaki irin su citta, garin rogo, shinkafa, zuma, dankalin turawa, barkono, garin ayaba, ganda da dai sauransu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad na karanto nake cewa mu wuni lafiya.